Kuma ga wani ɓangare da waƴanda ba su da lokacin shige-shigen Binance ɗin nan, inda za su zo su ma akwai ɓangaren su inda za ka ɗauki lokaci ka saka kuɗinka suna nan suna ta ƙaruwa, kai kuma kana can kana ta harkokinka. So shi ma ɓangare ne mai kyau kuma ana ci da shi sosai shi ma. Wato Binance, ina so ina tabbatar maka cewa lalle Binance, in ka sa kuɗinka a Binance, kada ka taɓa tunanin wani abu. Matuƙar dai mutane ba su san details ɗinka ba, kai kaɗai ka san shi, to babu wani abun da zai faru da kuɗinka. Kai, kuɗinka sun fi safe a cikin Binance fiye da in suna cikin banki. Saboda shi Binance, idan ma an samu hackers da suka shiga Binance suka yi hacking, sun yi ma kamfanin ne hacking, ba kai ba. So shi kuma banki fa, yanzu haka ana iya shiga account ɗin mutum a yi hacking ɗin shi. Sai dai in ka nuna wa mutane details ɗinka, za su iya shiga kuma wannan su yi maka abin da za su yi. So Binance yana da tsaro ƙwarai matuƙar ka yi wannan security abubuwan da na nuna maka da farko. So yanzu idan ka zo nan, ka ga yanzu muna home ne, muna home ne gashi. Sai ka zo ga wani guri nan da aka nuna earn, earn, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi yanzu, in ka lura ga wasu abubuwa nan, ga wasu abubuwa nan. Yanzu abin da nake so in nuna ma, wanda sauran ma a hankali a hankali duk za mu shige su. Sai ka zo ka taɓa stake, ga stake nan. Sai ka taɓa kan staking. So in ka taɓa kan staking, gashi nan wayannan sunayen coins ne, gashi nan wannan XTZ ɗin nan, ga CTSI, sunayen coin ne, ga Enable ɗin nan gashi nan, su sunayen coin ne. Yanzu a nan abin da za ka kula da shi shine wannan shine percentage ɗin abin da za ka samu idan ka zo ka yi abin da zan nuna maka. A cikin kuɗin da za ka sa, za ka samu 14.9% a wannan coin ɗin, amma sai ya kai kwana 120. Bayan kwana 120, duk abin da ka sa, duk yawan shi, za ka samu 14%. So idan kuma 90 days ne, ka gani za ka samu 8%, 60 days za ka samu 7%, 30 days za ka samu 5% na abin da ka sa. So yawan kuɗinka, yawan abin da za ka samu. So kowanne coins kuma da irin percentage ɗin shi. Yanzu ka ga wannan ai a 120 days ka ga 14% ne. So shi kuma wannan gashi 25% ne a 140 days. 90 days gashi 60, 30, ka gani ga percentage ɗin da za ka samu. So idan kuma wannan ne, ka ga gashi nan, sai ka zo ka nemo wane coin ne za ka iya siya, wane percentage ɗin shi ya maka. So gashi nan ka ga wannan shi kuma 120, 49%. So shi ma ka ga 60 days, ka ga 30 days. So gashi nan wannan shi ma kowanne da nashi. Duka gasu nan, ka ga duka wayannan coins ne, gasu nan coins ne, gasu nan. Wanda duk kake so, wanda percentage ɗin shi ya maka, shi za ka je ka yi amfani da shi. Za ka zo ka saya. Yanzu mu ɗauka misali, kamar mu ce za mu yi amfani da wannan. So za mu yi amfani da shi a 120 days. Ba mu damu ba kuɗin za mu sa dama, ba mu damu da cewa sai mun yi amfani da su dole ba. A'a, kawai za mu sa kuɗi ne dama wanda za mu iya ajiyansu. Kaga da ka je ka ajiye kuɗinka a banki su ta zama kawai suna ƙaruwa da kai, so gwara ka zo ka sa su a nan. 120 days sai ka zo ka taɓa stake now. In ka taɓa stake now, zai nuno maka wannan gurin. Nan za ka zo ka rubuta adadin abin da kake da shi, adadin abin da kake so ka yi staking. So misali muna so mu yi staking duka kuɗin da muke da shi a ciki, sai mu zo kawai mu taɓa max, gashi nan, gashi nan max. So da mun taɓa kawai kuɗin duka za su hau. In kuma ba duka ba ne, sai mu zo mu yi tapping abin da za mu saka a ciki. So da mun saka, dama already kuɗinmu suna USDT ne. Already dama suna USDT. Yanzu ko kuma bari mu je mu yi amfani da wancan kuɗin. Ok, ba zai mu yi amfani da su ba sabida idan muka sa shi kenan mun kulle su kenan, ba za mu iya cirewa ba. So yanzu kawai ba zan maka shi yanda za ka gane kawai. Yanzu misali kamar yadda muka ɗauki wannan, kamar yadda muka ɗauki wannan. So dama already mun je wajen trade, Wajen trade na ɗazun nan mun je mun saka dama USDT ne muka saka, sai muka siya wannan WOO ɗin. A can wajen trade mun riga mun siye shi da yawa adadin abin da za mu yi. Domin a nan sun nuna minimum abin da za ka iya staking a ciki shine 0.1. 0.1. Sa'an nan kuma coins ɗin da suke available wanda za ka iya ka yi staking ɗinsu, wanda in suka wuce haka ba zai yiwu ba, shine guda 300. Idan coin ɗin da ka siya ya wuce guda 300, to ba za ka iya staking ɗinsu duka ba. Iya guda 300 kenan. So duk idan yanzu kai ka ɗibi guda 10 misali, so nan za a nuna maka abin da ya rage saura guda 290. Haka in wani ma ya zo ya ɗiba, za a nuna maka saura kaza. So wannan shine adadin abin da aka ajiye na wanda za a yi staking a kai. So da ka zo ka danna max ya hau nan, shi kenan. Za ka zo ka buɗe nan, bayan ka buɗe nan, nan zai nuna maka gashi tarihin abin da ka yi. Staking date ka ga lokacin. Sa'an nan value date gashi nan zai nuna maka. Sa'an nan kuma interest period, a duk kwana ɗaya zai sauke maka abin da ka samu a cikin wallet ɗinka. Za ka dinga ganin abin da ka samu a cikin wallet ɗinka. Interest end date, so lokacin da zai ƙare, da zai gama, shine gashi nan za su nuna maka ga date ɗin da zai gama staking. Wannan date ɗin da ya yi, to shi kenan, kuɗinka sun riga sun gama aiki. An gama maka wannan aikin da ka ba da, za a sauke maka dukkanin kuɗinka. Gashi nan one day bayan ya hau kenan, bayan ya kai wannan date ɗin, so za ka ba su one day shikenan. In ka ba su one day shikenan, za su sauke maka. Za ka ƙara one day bayan wannan, shine zai sauka a wannan date ɗin. So shine kawai abin da za ka yi. Da ka gama wannan, za ka zo ka ga nan ya nuna maka confirm ɗin nan ya fito ya bayyana sosai, sai ka zo ka taɓa wannan. Da ka zo ka ɗan yi marking ɗin nan, shikenan, nan zai nuna maka ya bayyana sosai, kawai sai ka taɓa kan shi. Shikenan, da ka taɓa kan shi, in ka ga dama ma ka yi deleting ɗin application ɗin in dai ka san details ɗinka, amma aikinka ba zai tsaya ba, yana nan yana ta yi. Kaga wannan shi ma wani ɓangare ne sosai mai kyau wanda mutane suke samun kuɗi.